Dakata daidai inda ka yi haƙuri Lab, ba don ni ba, ba don halina ba, ka yafe mini, na san ban kyauta maka ba, kuma wallahi ko ni ban ɗauka ma za ka cutu har hakan ba, please don Allah, please forgive me. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai da fuska ya ko ƙala bai ce mata ba, ita ma ganin hakan ya sa jiki a sanye ta ce, ya jikin naka? Nan ma shiru ya mata kamar mata shuka dusa. Turo ƙofar da aka yi sa ta miƙewa ta koma kan kujera da ta tashi, likitan ne ya shigo. Nurse ɗin ɗazun ma bin sa ta yi a baya, hannunta ɗauke da sallaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Lab ya amsa tare da gaishe da likitan. Amsawa likitan ya ɗaura masa laidar ruwa, ita kuma nurse ɗin ta aje sallaya a gefe ta ce, sista, ga sallayan nan, sai kuma a yi amfani da shi. Lab ne ya mata godiya don ita kan ma Ninna ba ma ta san ma me take cewa ba, sai ma wani harba fuska take ganin ma yadda ma likitan sai binta yake da ido, duk ya bi ya sa ta susuce. Ashe shi ma Lab ya lura da hakan sosai, ya haɗa fuska tare da kallon laidar ruwan da aka saka masa tunda yake bal. Kullum mami na masa bariya akan ya bar bol yana karya mutum, amma gashi yau bol bai karya shi ba, Ninna ta tsaga masa ƙashi. Ba ɗaura masa ledar ruwan ba tun da yake har ba taɓa ɗaura masa ledar ruwa ba, har wani fariya yake babu kamar sa a gidansu, gashi yau ta sa an ɗaura masa ledar ruwa, ga wani mugun shegen kallo da ya gama likitan ke mata, ita kuma tsabar ta bar ƙafafuwanta a waje. Ganin likitan ya fita ya sa ya ce mata, ke. Ɗan kallonsa ta yi ganin yadda ma ya wani haɗa rai irin ba wasan nan yana kiranta. Miƙewa ta zo bakin gado ta sanya ta zauna a bakin gado ta ce masa, in tambaye ki mana. Ina jin ka. Wai addininki an ce ki rinka saka sutura irin wanda zai fallasa tsiraicin ku ne? Hmm? Ina tambayan ki, addinin ku an ba ku wannan dama? Ita ma haɗaranta ta yi tana kallon sa mamaki, amma bata ce masa komai ba. Shi ma ganin bata da niyyar bashi amsa yasa ta ce masa, ATM nawa da kika yasa ya ce mata, ATM na da kika amsa jiya kika fita bakin asibitin, ba za a rasa shagon sai da kaya a waje ba, ki je ki sayi kayan da kike so, ki canza na jikinki, ke ma sai kin ga ko babu komai zaki bar ɗaukan alhakin maza. Jin ya gama magana ya sa ta juyawa kawai bata ce komai ba, ta buɗe jakan makaranta ta zaro ATM ɗin da plus nasa da yake tafiya school da shi. Ta nufi ƙofar, zo ta ji ya ce, dawowa ta yi ta tsaya tana sauraron sa. Ki siya abinci. To, ta ce ta fita ɗakin, komawa ya kwanta. Gidan su Lab da sun shiga tashin hankali na rashin ganinsa, domin wasa-wasa sai da Muzammil ya rinka bin gidajen ‘yan uwa yana tambaya, amma sai su ce ba su ga ko ƙera Lab ba. Mami ma ta kira Addaiya ta sanar da ita Lab ya zo wajenta amma kan ya fita. Wasa-wasa har dare babu labarin bawan Allah. Nan Addaiya kuka ta soma tana maganar Umaru ya bata amana, me za ta ce wa Ubangiji an bata amanan yaro ya bata. Gidan su Adewale da Nabil duka an je sun ce rabonsu da Lab ma tun shekaran jiya da suka bugi malami a school ba su ƙara haɗuwa ba. Rab shi karan kansa kuka yake, amma fa Abbu ya bada garantin Lab ba ɓata yayi ba, akwai dai inda ya shiga. Yanzu yanda kowa ke surutun rashin jinsa aka fitar da zancen ba a gan shi ba, wasu za su ce duniya ya shiga ko kuma ya fi ƙarfin iyaye da yayunsa, tunda dama shi ɗan adam baka iya masa baka kuma guje masa, kuma shi ɗan adam dama baya jiran abun magana yake bata masa ƙanƙanta. Muzammil kam ya sha alwashin idonsa idon Rab kashe shi ne kawai dai ba zai yi ba, amma shi ma sai ya masa bugun shiga damuwa sosai. Duk da wannan proudin da yake, amma hankalinsa ya mugu mugun tashi rashin ganin ɗan uwan nashi. Ta ɓangaren gidan su Nenna su ma sun sha mamakin ganin har dare babu Nenna, especially ma da yanzu ita ke musu girki sosai. Daddy zai dawo gobe. Duk mamma ta bi ta rikice, bata san ma me za ta ce wa Dad ba, tunda dai bata san ma takamaiman inda ta shiga ba. A daren haka yayi ta yi ta sake-sake. Washe gari da safe Dad ya kira ta ya sanar da ita yana kan hanya. Kicin ta shiga ta girka musu breakfast suka ci, kafin nan Sara da Janifa suka tafi makaranta. Mubina a daren nan ta kwana a zaune, ga wani irin bugawa da ƙirjinta yake mata, ta rasa me ke mata daɗi. Tabbas da ta san Ahmad zai ji abun da ta ce, wallahi da bata faɗa wa kowa ba, ta bar abun a ranta. Yanzu wani hukunci ne ma Ahmad zai yankewa alaƙar su?
Ko banza mai kyautata maka mai kyautata maka ne, bai kamata ma a ce ran shi ya ɓaci ta sanadiyan ka ba. Sai ta ji babu daɗi, bare ma Ahmad da ya mata ya mato a komai a rayuwarta bai cancanci wulaƙanci ko tozarci haka ba. Bata so ya ji komai game da ita ba. Washe gari hakan ta tashi idanuwanta a kumbure sosai, wanda hakan yana matuƙar damun Inna. Aje ta ta tambaye ta me ke damunta, amma kan ƙememe Mubina ta ce mata babu komai. To ko kun yi faɗa da Ahmadu ne? Inna ta ce mata babu abun da ya haɗa mu Inna. To amma na ga jiya bai zo ba, kuma ma na san Ahmad in ba ruwa ake ba to babu abun da zai hana shi zuwa. Inna, na ce miki babu komai. Shiru kawai innan ta yi, kawai da dan ta ba wai dan ta yadda ba, babu abun da ke damunta, ba ta yadda ba. Da misalin ƙarfe 8 na safe sai ga Ruƙayya ta ɗauko sallama a ƙofar gidan nasu tare da turawa ta shigo. Wa alaikum salam, barka da zuwa takwara. Inna ta amsa mata tana shimfiɗa mata tabarma. Yawa inna, ina kwana, mun tashi lafiya? Ta yi magana tana zama a tabarma. Zama ita ma inna ta yi tana amsawa, lafiya lau alhamdulillah, ya jatumar takin? Tana lafiya inna. Mubina na nan kuwa? Tana nan yar nan, ga ta can cunkushe a ɗaki, duk abin duniya na damunta kuma ta ƙi faɗa min. Ki shiga don Allah, in aka ce maka mutum dai Bafulatani ne kan an gama magana. Murmushi Ruƙayya ta yi. Ta nufi ɗaki tana tsokanar inna. Ai ƙawancen ne aka daina da ke. Kin tsufa, bari ki gama na shiga za ta faɗa min. Dariya kawai inna ta yi yayin da Ruƙayya ta shiga ɗakin kwance ta tarar da ƙawarta Mubina ko sallah ma da ta yi ma bata ma tashi a wurin ba. A bakin gado take zaune. Hankalinta ya tashi, hannuwa ta saka ta girgiza ta, firgigi ta farko daga wannan nan nauyin tunanin da ta tafi. Haba Mubina, za ki kashe kanki ne? Ko yaya ma irin wannan tunani haka, ai da damuwa bai kamata ki ɗaura wa kanki ba. Wannan kwanciyar naki da alwala ma kika sake ci gaba da sallah kina roƙon Allah ya yafe miki da yafi. Ya yaye miki damuwarki da yafi. Ruki, ba za ki gane halin da nake ciki ba ne, ni kaɗai na san yadda nake ji a raina. Ko ma me kike ji, ai ba daidai ba ne a ce kina saka kanki a cikin damuwa har kina son sa ma tsohuwa ma tana cikin damuwa. Haba Mubina. Ruki, dole na damu, ban taɓa jin kunya irin na jiya ba. Da wani irin ido zan duba na kalli Ahmad ta maganar. Tana yin magana tana kuka, haba dan Allah ki duba fa duk abin da na faɗa a kunnuwarsa, ki duba wani irin gata ne Ahmad bai min a rayuwa ba, menene Ahmad ya rage ni da shi? Ruki, dole na damu, ban taɓa jin kunya irin na jiya ba. Da wani irin ido zan ƙara ganin Ahmad a rayuwa? Ta faɗa tana kuka. Mubina, ki kwantar da hankalinki, yanzu ma zuwa ne ki tashi mu je asibiti mu duba jikin nashi. Yaya kwana tun da yau ba ma da fefa. Haba Ruki, wallahi ba zan iya zuwa ba. In na ce me zan ce masa kuma me zan yi masa? Kin ga Mubina, gwara ma dai ki tashi mu je ki duba shi, amma rashin zuwan ki ma wani rauni kika ƙara famewa. Ko iyayensa ma za su yi mamaki kin ƙi ki je baki. Ba ƙafarki. Ki manta, kin ji ko? Hakan ba zai yiwu ba. Yauwa, ‘yan uwansa ma fa za su yi ta zuwa duba ki in ba kya da lafiya, suna zuwa su duba ki. Amma yanzu kin ga in bai da lafiya kika zo gashi kuma ta sanadiyan ki abun ya faru. Wallahi ba za su ji daɗi ba. Miƙewa zaune Mubina ta yi jiki babu ƙwari ta fita ɗakin ta bar Ruki ita kaɗai, ruwa ta iba ta yi wanka ta shirya suka ma inna sallama suka fita a gidan. Tun daga nesa ta hange shi tsaye a wajen jiya gabaki ɗaya ya biya rami, ita kan ma ƙara da fuska ta yi. Dama a haɗe yake tafiya suke yayin da ya zuba mata ido shi kuma tun daga nesa har suka ƙaraso inda yake za su share kwana, matsowa ya kusa da su tare da musu sallama kamar cikakken musulmi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Ruqayya ta amsa masa. Mubina kama ko kallo bai ishe ta ba bare ma ta amsa masa sallaman, sai ma ƙoƙarin gifta su da take da sauri ya sha gabanta ya tare da ware hannayensa ya tare mata hanya sannan ya soma magana. Mubina, ban cancanci wulakanci a wurinki ba Mubina, ba zan gaji da faɗa miki wannan kalma ba, ina son ki. Ko da ba za ki karɓi soyayyata ba, don Allah ki sakar min fuska ko zan samu sassauci da sukuni a cikin zuciyata. Wallahi ni kaɗai na san yadda nake ji a cikin raina, don Allah Adewale ka bani hanya na wuce, na faɗa maka ba na son ka, ba na son ganin ka, na ana dole ne ko ni sa'ar ka ce? Ta ƙarasa magana tare da zagaye shi ta wuce. Daga shi har Ruki da ido suka bi ta har ta tare keke na fetawo, bata ma saurari jiran Ruki ba. Kallon Ruki Adewale ya soma mata magana, ina kwana ƙawarmu? Dan murmushi Ruki ta yi, lafiya lau alhamdulillah Adewale ko? Eh. To ta baki labari kenan. Eh. To bana ce ba. Ha, dan Allah please, dan Allah ƙawarmu ki taimaka ki rinka nuna wa Mubina abin da ya dace, ba zan iya ci gaba da jure abin da take mini ba nan gaba.
Kar ka ji komai, kai ma in so kai ta addu'a Allah dai ya zaɓa muku abin da ya fi zama alkhairi. Ka ƙara haƙuri Ade, Mubina na cikin damuwa ne a 'yan kwanakin nan. Da mamaki ya ce, damuwa kuma me ke damunta? Kai dai a bar zancen, kaga bai kamata ma na faɗi abin da bata sani ba, amma kana mata uzuri kaji. Ba komai, na gode. Wucewa Ruki ta je tana mai jin haushin halin Mubina. Keke ita ma ta tare ta isa clinic ɗin, keke ɗauke ta ta shiga gate ɗin. Mubina ta gani tsaye tana jiran jiranta, ko kallon Ruki ma bata yi ba ta wuce cikin. Mubina ta bi bayanta. Suna isa ƙofar ɗakin da aka kwantar da shi jiya. Ruki ta saka hannuwa ta buɗe ƙofar, bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata ƙanin Ahmad ɗin yayi, fuskar sa washe. Suka shigo, ya miƙe ya ba su waje suka zazzauna. Ahmad da ke kwance tun shigowarsu yake bin Mubina da kallo. Kawai kallo irin na mamaki. Ƙaninsa fita yayi ya ba su waje. Ruki ne ta katse shirun da gaida shi. Ina kwana ya Ahmad, ya jikin naka? A jin zuciya ya sauke, lafiya lau alhamdulillah da sauƙi. Jikin Mubina a mace, dama tunda ta shiga ɗakin bata yadda ma sun haɗa ido ba. Kanta a ƙasa, yanzu ma muryar ta har rawa yake ta soma gaida shi. Na kwana. Lafiya shine kada abin da ya ce, sannan dukkaninsu suka yi shiru. Miƙewa ta yi ta je ta ajiye laidan fruit da ta saya a hanya, don ma ta fahimci hankali bai gama isar Mubina ba. Ruƙayya, ki zauna, maganar da zan yi ya shafe ki. Ke ma no need ki ba mu waje. Ahmad ya ce ganin Ruki za ta fita a ɗakin. Ras ras gaban Mubina ya faɗi. Koma Ruƙayya ta zauna a hankali Ahmad ya sun magana. A gaskiya ban taɓa tunanin bana fahimta sosai sai jiya. Tun farko Mubina ta nuna bata ƙaunata, amma na nace na kasa rabuwa da ita saboda tsananin santa da Allah ya ɗaura mini. A lokacin da na fara ganin ta na sake tana sake min fuska, sai na yi tunanin to ko dai ta fara sona ne, ashe mahauka nake ni kaɗai. Sai kuma ya kalli Mubina, me yasa Mubina baki gaya min akwai wani a ranki ba? Da tun farko ma ban nace lallai na yi soyayya da ke ba. Amma babu komai, alhamdulillah, tunda dai yau na san matsayina, insha Allah daga yau Mubina ba zan ƙara tunkarar ki da roƙon ko maganar so ba. Kuka ne ya kubce wa Mubina, ta saka hijabi ta rufe fuskarta, wani irin zafi take ji da ƙuna a cikin zuciyarta, especially da ta ji abin da ya ce. Sannan ke Ruƙayya, na jima ban ga mace mai tunani mai zurfi da faɗin gaskiya da girmama soyayya irin ki ba. A yau ina mai roƙon alfarman so a wajenki, in kin amince ki ban dama. Iyayena sun takura min kuma sun ban lokaci na fitar akan na fitar da mata. To, yau dai na ga matar da ta dace da ni kuma ina so zan aure ki. Aure? Aure fa kace Ahmad. Wannan wani irin abu ne kana saurayin ƙawata ka zo min da wannan zancen Ahmad? Ruki ce ta yi magana tana mai miƙewa tsaye. Tabbas Ruƙayya, aure kuma auren huce haushi ko auren tushe. Auren tushe zan yi da ke, ba so nake na nema a wajenki ba. In zan samu, amma ba roƙo nake ba, dan na yi hakan ban ga da kyau ba. Maganar ƙawa kuma ai ba a bayan idanuwanta aka yi komai ba, a gaban idanuwanta ne, shi yasa ma na faɗa a gabanta. Kar ta kira ki mace amana. Ruƙayya, na ji lokacin da abu Ruƙayya, na ji kin ce lokacin abu a yi shi. In mutum ya samu dama a dama da shi, ban ce ki aure ni don na ci Ban ce ki aure ni don na ji ba kya da manemi ba, illa gaskiya da na ji kike faɗa mata, don haka nake son ki amince da ni na zama shugaba a gare ki, na biya sadaki mu shiga daga ciki. Dakata Ahmad, wani irin magana ne wannan kake haka? Ka san kuwa wace ce a gabanka? Ruƙayya ƙawar budurwarka, haba don Allah, ana barin halas don kunya. A'a Ruƙayyatu, kar ki ce haka, abinda addini bai haramta ba, aikata shi ba zai zama aibu ba. Na jima tsaye a ƙofar ɗakin nan, ina jin duk abin da kuke cewa a inda kuke. Tabbas na ji daɗi kuma na amince da abin da Ahmad ya ce, tabbas ya cika ɗan halak da ya rabu da Mubina. Na sha nuna masa yarinyar nan ba ta ra'ayinsa, amma ya nace kullum ce min yake wai kunya take ji da son boko, amma daga zaran ta jona gaba ɗaya ta yi shiga gaba da sakandare komai zai yi daidai. Na gode Allah da ya fahimtar da shi ya gane wa idanuwansa. Me za a yi da macen da ba ta son ka? Mama Ahmad ta ce tana ƙarasowa cikin ɗakin. Miƙewa Mubina ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta fita a ɗakin da sauri, gudu-gudu ta fita a clinic, ta tsaya a bakin titi. Har a lokacin hijab nata na Kare a fuskarta, rabin fuskarta kawai ake kallo. Ruki ganin Mubina ta fita yasa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar ita ma duk kiran da Ahmad yake mata bata tsaya ba. Da sauri ta nufi Mubina da ta soma tafiya da ƙafa tana rurrufe fuskanta wanda ko shakka babu kuka take yi. Da ɗan gudu-gudu ta yi ganin Mubina ta mata rata sosai. Mubina, dakata don Allah ki tsaya. Ina kike tafiya ne haka? Kin dai san daga nan zuwa gidanku ba zai yiwu da ki tafi da ƙafa ba ko? Dan tsayawa Mubina ta yi tana sassaita fuskar ta gudun ma kar Ruki ta fahimci abin da take ji. Mubina, na san yadda kike ji sarai, ko ba son mutum kake ba muddin aka ce wani ya karɓe shi sai ka ji wani iri. Mubina, ina mai baki shawara da ki kyautata ma mai son ki. Haka zalika ma ki sassaita masa sai wanda kike mutuwa a kansa shi ma ya sassauta miki. Ki dubi abin da kika ma Adewale ɗazun, san ma baki kyauta ba. Ya ma za ki ji ran da kika ji Lab ya ce baya son ki gaba da gaba? To haka shi ma Adewale yake ji duk ranar da kika faɗa masa haka. Ba zan gaji da baki shawara ba, ki koma ku sasanta da Ahmad. Kallonta Mubina ta yi sannan ta ce, wani irin mu sasanta bayan kina jin abin da mahaifiyarsa ta ce, sannan shi ma ya ce ku je kawai, ni na haƙura, Allah ya zaɓa wa kowa rabonsa. Me kike nufi Mubina? Kina nufin ke ma kin janye wa Ahmad kenan? Ƙwarai Ruki, na janye, Allah ya sa kan shine mafi alkhairi a gare ni. Shikenan Mubina, amma ni ba zan yi ganganci da kika yi ba. Na yi wasa da damata a baya. Na yi wasa da damata a baya, amma a wannan karon ban shirya ci gaba da zaman gida ba kamar yadda na yi a baya. Kar fa ki manta kaf ƙawayenmu sai aure suke, mu ba yaran ma ballantana a ce wai za a so, ba samarin ma ballantana a ce za a so mu don kuɗin iyayenmu. Don haka ma ni na ji na gani zan amince da Ahmad ya aure ni don ban gama wani aibu a gare shi ba. Juyawa kawai Mubina ta yi ta tsallake titi ta bar Rukayya a wajen tare da tare Keke NAPEP. Wucewa ta yi cikin sa'a kuwa ya tsaya ba tare da ta yi magana ba ta shiga tare da cewa mu je mai keke. Ruki da ido ta bi keken har suka bi wani wuri. Mubina kan ma wani irin kuka ta sake a cikin keke mai ciwo, tana rasa ma mai ke mata daɗi a duniya. Gabaki ɗaya wai ina zan saka kaina ne na ji daɗi? Ina zan saka kaina na ji sanyi? Ta iya ɓoye son Lab abu ya gagara, ta yi ta yi ta ɓoye abu ya gagara, gashi ma ta yi rashin masoyi na gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mini mafita. Subhanallah. Wai baiwar Allah, dan Allah lafiya kike rusa kuka haka a cikin keke? In ma mutuwa aka yi miki ki haƙuri, kullu nafsin za'iqatul maut. Shine abin da mai keken ya faɗa mata, dan ma shi gani yake ma wani nata ne ya mutu. Take kuka ya ƙara suɓuce mata. Shi yasa ma lokaci ɗaya ya ce tafe yake mata kuɗin sauka, ya yafe mata kuɗin Keke NAPEP. Sauka ta ta saka hannuwa ta cikin hijab ɗinta ta rufe fuskarta sosai take tafiya, hawaye na zuba tana gogewa haka har ta shiga ɗakin ko sallama ma babu. Inna da ke zaune tana tsinkan zogale da mamaki take tambayar ta ganin daga shigowarta ta yi ɗaki kawai dai babu sallama bare ma na dawo. Ke Mubina, in ce dai lafiya ko? Ko kin shigo fuska a kulle, wai ma har kun dawo makarantar ne koko? Duk yau dai Asabar nan ban san me kuka je ɗauka a makaranta ba. Miƙewa ta yi da sauri ganin Mubina bata bata amsa ba, ta bi Mubina cikin ɗaki. Samun ta ta zauna ta kwaɓe hijabinta abun ka da farin fata, lokaci ɗaya idanuwanta fuskanta suka yi jajir. Ganin inna ya sa ta ƙara fashewa da kuka, jikin innan har ɓari yake. Ta matso kusa da Mubina. Ke Mubina, menene me ke damunki? Saurin rungumar ta Mubina ta yi tana wani irin muryar kuka. Ita karan kanta innan ta shiga damuwa tunda take bata taɓa ganin Mubina cikin wannan tashin hankalin ba, don ko rasuwar iyayenta bata da wayo sosai. Don Allah Mubina ki natsu, na san ke yarinya ce mai zurfin ciki, ni na haifi mahaifinki kuma ni na raine ki tun kina shekara 5 a duniya mahaifiyarki Allah ya musu rasuwa, ke da ƴan uwanki duk a hannuna kuka tashi, bar rene ku da komai ba, duk abin da na samu ba na fara sawa a bakina sai na baku kun ci. Me yasa Mubina baki ɗauke ni a matsayin wacce ma zaki wa shawara da ita ba? Me yasa ba za ki ɗauke ni a wacce za ki faɗa ma damuwarki ba? Me yasa ba za ki ɗauke ni a wacce duk wani alhini za ki yi tare da ni ba? Tun kina yarinya ko abu na damunki ba kya faɗa min, sai dai in na gane ne na yi ƙoƙarin magance miki ita, amma ba za ki faɗa min ba da bakinki. Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka ita ma mai tsuma rai.
Tana zama a bakin gado ta saka bakin zaninta ta rufe fuskarta tana kuka. Da sauri Mubinan ta sake rungumo Inna, cikin kuka take magana, "Ki haƙuri Inna, ba wai haka ba ne, wallahi kaf duniyan nan bana da ƙawa kamar ki. Na tabbatar ko iyayena ne suka dawo ba zan musu son da nake miki ba. Na saba ina ɓoye miki damuwata ne don gudun ma saka ki a cikin damuwa ke. In dai ba kya son sani a damuwa, to Mubina, ki daina ɓoye mini damuwarki. Hakan na yi mini zafi, gani nake kamar ma akwai wani abun da nake miki wanda ya sa kike gudun na ji sirrinki." Girgiza kai Mubina ta yi, sai kuma hankalinta ta soma magana, hawaye na bulbulowa kan Inna. "Ahmad ya rabu da ni saboda," sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Miƙewa Innan ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Kai, ba dai akan wannan yaro kike zub da hawaye ba haka, tunda ma Allah ya haɗa ku dama duk son da yake gwada miki ma na shekaru duk ƙarya ne, munafukin Allah ne. To wallahi babu wanda ya isa ma ya yaudari jikata ya kwana lafiya." Tana ƙarasa magana ta gyara ɗaurin zanin ta haɗe da ɗaukar hijab ɗinta, jikin ƙofa ta saka tana ƙoƙarin fita a ɗakin, sai surutu take. "Shagonsa zan je, sai na ci masa mutunci, sai ya san ya taɓa kayyu yau in nan don ubansa har gun uwarsa sai na je na shata mata layi. Ni za a raina wayo? In gama tattali ina jiran biki ya zo a ce an fasa? Na Inna, ki dakata don Allah." Amma Inna bata saurari Mubina ba, sai takalminta da ta sakar tsabar sauri ma hagu ta sama ta sama dama, ta sawa hagu hagu ta nufi ƙofar gida. "Inna, ki dakata na ce miki, ko kun je shagon sama ba za ki same shi ba, haka zalika ma gidansu ma saboda yana asibiti." Dakatawa Inna ta juya tana kallon ta. "Mubina, wani asibiti kuma? Kenan ma har can ma zan bi shi. Ko yana can ma? Kai mutuwa ne sai na nuna masa ɓacin raina. Hanni zai cutar wa jika? Ya juya mata baya? Inna, ki dawo, ni ce bana son shi, bana son shi ne don ba shi ba ne a zuciyata." To, wannan ɓangaren kenan. Haka ba za ku yi haƙuri fa da rarrafen da nake yi ba. Alhaji Suleiman da Mami da yaranta ne zaune akan dining da yake yau weekend ne, babu makaranta, ga baki ɗayansu abinci suke ci, kuma daga yanayin cin kaɗai zaka gane suna jin daɗin abincin. Saɓanin Mami da sai jujuya cokali kawai take, abun duniya ya biya dame ta. Ga baki ɗaya jin abincin take kamar maɗaci. "Mami, Mami," Maharas ya kira ta har baki uku, amma shiru, bata ma san yana yi ba. Mufida da ke kusa da ita ne ta saka hannuwa ta ɗan taɓa ta. "Mami, ya Maras na ta miki magana baki amsa masa ba." Ɗan firgigita cikin yaƙe ta kalli Maras. "Na Maras, me kace?" "Mami, me ke damun ki ne, ko ba da lafiya ne?" "A'a Maharas, lafiya ta ƙalau, me ka gani?" "Kawai dai," ya ce. Bai ƙara magana ba dan shi ma yanzu ya fara wayo sosai, ya san mami ake kira tunani, shi yasa ma da ya fahimci ba ta son ma tambayar ya bar ta kawai ba dan ya yarda ba. Alhaji Suleiman kam girgiza kai kawai yayi tare da kallon mamin. "Mamin Maras, tun da yau weekend ne sai ki je gidan su Lab ɗin, ki bar min yara a gida ko?" Dan ɗago kai ta yi ta kalle shi, wato ma ko bata faɗa masa ba ya fahimci matsalar Lab ne. "To shikenan daɗin Maras." Tsagal Wasila ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya mami zan bi ki, kin ji?" Kallon ta mami ta yi jin Maras da Mufida sun ce su ma za su. "Kin ga ba fa jima zan yi ba. Kai kuma Maharas da girman ka zaka wani cewa zaka bi ni, to Yusuf ma a gida zan bar shi ballantana kai." Aiko Yusuf da ke kan cinyan Wasila kamar ma ya san me mamin take faɗa. Kwaɓe fuska ya sai kuma ma ya sake kuka da ƙarfi yana ƙoƙarin sauka daga kan kafar Wasila yana miƙa wa mami hannu. Gabaki ɗayansu sai da suka yi dariya. Hannu ta saka ta ɗau Yusuf ɗin ta ɗaura a kan ƙafarta. Aiko take shiru abinsa. Kustansa da aka dama masa a kwaf ta janyo daga gaban Wasila tana ɗiba tana bashi. Suna gama cin abincin Mufida ta goya Yusuf ganin yayi bacci a baya. Mami ta tashi ta shirya fitowa ta hannunta ɗauke da kaki. "To, ni dai zan wuce sai na dawo," ta ce tana kallon Alhaji da ke zaune riƙe da jarida. Ga yaransa a kusa da shi. "To a dawo lafiya," mamin yara suka da baki. "Yauwa ‘yan albarka, sannan kai Mara suka karɓi Yusuf a bayan Mufida, ka kwantar da shi tsakiyar gado, ka sa masa filo a gaba da bayansa, kar ya faɗi." "To mami, sai kin dawo, Allah ya sa," ta ce tana buɗe ƙofar falo ta nufi kamfan ɗin gidan. Parking space ta wuce ta buɗe motar ta shiga tare da mai da murfin mota ta rufe ƙofar. Da sauri gateman ɗin ya walgale mata gate ɗin yana mata a dawo lafiya. To wannan ɓangaren kenan. A gaskiya Sadiq ya haƙuri, maganar kawo laifin nan a aje shi a gefe, yanzu hankalin gidanmu ba kwance yake ba. Bare ma a yi wata maganar lefe.
Umaima da ke jingine da motar Sadiq ɗin cikin kamfan na gidansu ta ce fuskar ta babu walwala. Sadiq da ke zaune a gaban mota ƙofa buɗe, fitowa ya ga baki ɗaya a motar yana kallon Umaima. Wai Umaima, me ke faruwa ne? Na kasa gane kanki tun fa jiya na shiga garinku. Na shigo garinku na kira ki a waya akan ina zuwa da daddare zan miki albishir na musamman saboda maganan nan na taso daga Bauchi na zo Gombe, amma har zaki ce wai a sauke maganar kawo lefe sai ranar Monday. Ban gane me kike nufi ba. Sadiq kenan, ba za ka gane ba ne shi yasa ma, amma dai ni ne na riga na gama magana. Wai tsaya Umaima, ban gane kin gama magana ba. Akan me zaki ce kar a kawo kuma baki gaya min gamsasshen amsa da zan kai gidanmu ba? Me ke faruwa ne? Ko dai son nawa ne ma kika daina daga jiya zuwa yau? Dan murmushi kawai tayi tana kallon sa, wato shi ta nan ma tunaninsa ya sako masa ko? Sadiq ɗan uwan mahaifinta ne, yau kwana 2 bai kwana a Sadiq ɗan uwan mahaifina ne, yau kwana 2 bai kwana a gida ba, sannan ma ba a san inda ya shiga ba. Ta yaya hankalinmu zai kwanta har a karɓi kayan aurenka? Subhanallah, wane ne a cikinsu ya ɓata? Ya tambaya don ma ya san ba zai wuce small uncles nata ba. Wallahi hubbi, Lab ne ya ɓata. Ta bashi amsa tana kallon gate ɗin. Wannan mota ma mai gadi ya taso zai buɗe ƙofa. To Allah ya bayyana shi, sannan kayan aure na ko na aurenki? In ta ni ne a yafe kayan. Shiru sai bata bashi amsa ba. Tana kallon mami da ta shigo da motar ta shiga parking space. Ta yi parking a kusa da su ta fito a motar, tsugunawa Sadiq ya har ƙasa ya gaida ta. Amsawa mami ta yi, ta Umaima ma ta gaida ta, ta amsa sama sama ta nufi flat nasu don ma hankalinta ba kwance yake ba. Da sallama ta buɗe ƙofar ta shiga, Addai ya ce zaune a ƙasan kafet sai rusa kuka take yayin da Muzammil da su Abba ke ta bata haƙuri, amma ina sai ƙara volume ɗin kuka take. Jin sallamar mami yasa ta share hawayenta tare da amsa sallamar kamar yadda sauran 'yan falon ma suka amsa. Shigowa mami ta nemi waje ta zauna, gaggaisawa suka yi, a nan take ake jajanta lamarin. To ni a nawa shawaran uncle, me zai hana a kai case nan hannun 'yan sanda? Babu amfanin mu yi shiru da sunan gudun magana. Shi fa mutum ba a iya masa ko me aka masa ba za a guje maganarsa ba. Sharif da ke zaune akan one seater ya ce yana kallon uncle. Da sauri mami ma ta ce, eh, wannan gaskiya ne, ni ma na yi tunanin haka. Karan muna tunanin wuta a makera mu ganta a masaka. Muna tunanin Lab gudu yayi alhalin kuma bata yayi ko wani abun ne ma ya same shi, dan ni wallahi jikina ya bani ba lafiya ba ne jiya, ko bacci ma ban yi ba. Wani dogon tsaki mami ta yi cikin jin makirci ta soma magana. Haba Amina, wani irin magana akai ga magana ga 'yan sanda? Waye bai san halin Lab ba? A je a samu hukuma a sa su a ciki, ƙarshe a kama shi a loji ko kulob ya kunyata mu, a bar shi dai, ai duniya ce ta fi bagaruwa jimawa, kuma ma duk wannan wanda ya bar gida ai da ƙafarsa zai dawo gida. Wani irin ɓacin rai ne ya ziyarci mami jin munanan kalamai da take faɗawa. Ke Halima, dakata, bana son shishshigi. Ai ba sai kin yi haka zaki nuna wa duniya ba kya ƙaunata da ‘'ya'yana ba. Wannan kan ma kowa ya jima da sani. Ina ɗaga miki ƙafa ne albarkacin ‘'ya'yanki, amma wallahi wannan karan in kika ƙara shiga harkata wallahi zan nuna miki shiru shiru ba tsoro ba ne. Ita ma mamu miƙewa ta yi, ko kunyar su Anwar ma ba ta yi ba. Ke Amina, in kika fasa cika baki cika yar halas ba, sannan menene abun ki a tsatsonki banda ma kwaɗayi da son abun duniya? In ma ba kwaɗayi ba, me ya shigo da ke tsakiyar rana cikin ahali kika haifa masu masifa? Tas tas kake ji mami ta wanke fuskar mami da wasu mahaukatan maruka guda biyu. Daidai lokacin Umaima ta shigo falon, miƙewa Anwar yayi jikinsa har rawa yake nuna mami da yatsa. Mahaifiyata kika mara? Nan da ta fita a bakin asibiti ta samu wani shago na kaya, ta zaɓi riga da wando kala uku na Lab, sai ita ma ta ɗauka wando kala biyu da riga biyu, sai vest ta saya masa da boxers, sai kam wasu vest na mata da tawul dai duk abubuwan buƙata ta ɗauka. Ta tafi shago ATM, a shagon ATM ta sa ta a POS ya cire kuɗinsa. Wani shagon da ke gefe ta shiga ta sayi makilin da brush da soso har da ma sabulu da turaren abinci ta saya. Ta ma rasa ma wanne za ta sai masa. Wajen mai shagon bakin asibitin ta je ta haɗa masa shayi a flask kofi guda biyu, sai kawai da ta soya masa ƙwai. Ta sai masa bread da doya soyayya ta kawo musu. Ta kawai komawa cikin asibitin ta yi hannunta niki-niki da kaya, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Kwance yake kuma sarai ya ji shigowarta, amma kan bai kawo Komai a ransa ba. Yana kwance yanda ta bar shi, aje kayayyakin hannunsa ya yi tare da ɗaukar ledan sutura da ta sai musu a bakin gado. Lab ya ga kayan, sai ka duba ka ga sun maka. Ƙala bai ce mata ba, sai miƙewa da ya daga zaunen da yake, sandal nata kawai ya sa kafarsa. Ganin hakan ya sa ta yi saurin ɗaukar sabon slippers ɗin da ta sayo ta ajiye a gabansa. Cire sandal ɗin ya yi sanya slippers ɗin. Miƙewa ya hankali, hannunsa ɗaure da har da ma igiya aka ɗaura masa a wuya. Zura hannuwansa ya yi saboda hannun kada ma ya rinƙa lilo. Sauka ya a gadon ya finciko ledan hannun nata da hannu mai lafiyar wando ya ɗauka da bes ya kama hanyar toilet da sauri. Ninna ta kalle shi, sai kuma ta ce, Amma dai ba wanka za ka yi ba ko?" Har a lokacin da bai yi magana ba. Sai ƙoƙarin buɗe ƙofar da yake, hannunsa na hagu yana jin ta sarai ya ƙi sarai ya ƙi tamka mata. Lab, ka san ba wanka in aka samu rauni irin wannan ko? Bau kake ji ya mai da ƙofar toilet ɗin da ƙarfi ya rufe. Shiru kawai nan na ta ta koma ta zauna, sai kuma ma ta miƙe da sauri jin ƙaran faɗuwar abu a toilet tare da ihun mutumin nata. Masifa fafaye ta surfawa. To, ku yi haƙuri, za mu dakata a nan wuri sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na san dai kun ci gaba da haƙuri kuma ku ƙara haƙuri insha Allah. Yanzu kan marubuciyar ta dawo. Shi yasa ni ma ɗan bari ne muka ɗan tara don kar ku yi ƙorafi sosai. Musamman ma masu zuwa shago a duba labarin, wato branches ɗinmu. Sai ku yi haƙuri.